الله الرحمن الرحيم. إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إذا أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيي من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Allah ta'ala ke gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, a lokacin da kuka je yaƙin Badar, a lokacin da manzon Allah ya ta yaƙin Badar, ba a hita da niyyar yaƙi ba. A lokacin da mutanen Makka suka hito yaƙin Badar, sun hito da niyyar su je su tare ko su hana a an san masu dukiya. Amma da yake Allah ta'ala na son ya haɗa su a wurin kuma ya yi wani hukunci wanda yake mai ban mamaki, sai kuma Allah ya haɗa su. To lokacin da shi Abu Sufyana sarkin Makka ya je ya dawo daga Sham, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu cikakken bayani cewa ga Abu Sufyan daga Sham, dukkan wanda ya to daga Sham in zai je Makka to sai ya bi ta hilin Badar. Da shi sai manzo Allah ya zo nan ya tare. Mutanen Makka sun tabbatar da cewa duk wanda ya taho daga Sham zai wuce ya ta yi Makka, to shi ma sai ya bi hilin Badar. To tun mutanen Makka na wani wuri ake ce ma Juhfa, suka samu labari cewa Abu Sufyanu ya bi wata hanya ta ƙarƙashin kwari, ya bi ta wurin Bahar Maliya ya kama hanyar Makka. Amma shi Abu Jahal ya ce a'a, su sai sun je Badar su sha giya, a yi masu kiɗi, su yi waƙe-waƙe don su ba dukkan Larabawan Jaziratul Arab tsoro. To shikenan sai Allah ta'ala ya ce masu, ya Rasulullahi, iz antum bil udwatil dunya, lokacin da kuke cikin wani ɓangare ko wani kwari wanda ke kusa da Madina, shine alqurba min al-Madina, wa hiya bi dhammi al-ayn, a ce udwa, wa kasriha ko a ce idwa, janibul wadi, shine manzo Allah na nan wani kwari, amma kwarin yana ɓangaren Madina. Wahum, su ko kahuran Makka, bil udwatu quswa, su kuma suna wani kwari shi kuma wanda yake mahi nisa akan wancan, shi kuma kwarin ya yi ɓangaren yankin Makka, wanda zai je Makka nan zai bi, su kuma inda manzo Allah suke, wanda zai je Madina nan zai bi. Haka shi manzo Allah suna ainihin udwatul duniya mahi kusa da Madina, su kuma udwatul quswa wani kwari ne mafi nisa daga Makka, ma'ana daga nan zuwa Makka da kwai tahiya. Allah ta'ala ya ce warrakab, wannan ayar na Abu Sufyan, al'ir kainuna bi makanin asfala minkum, su kuma suna nan ta ƙarƙashin ku, inda za ku hau wannan ainihin dutsen da kuke kusa da shi, ko leƙa ta ƙarƙashin ku, to tana Abu Sufyan ya wuce. Allah ya ce wa rakba asfala minkum mimma yalil bahar, gab da gulbi Bahar Maliya. Shine Allah ta'ala yake ce manzo Allah, walau tawa'atum, da alƙawali kuka tsakaninku da mutanen Makka, antum ku mutanen Makka, mutanen manzon Allah, wan nafir, da waɗancan mutanen na Makka, liqitali dan ku yaƙi, la ikhtalaftum fil mi'ad, da kun saba.
To ai ba ku da ƙarfin su. Ku mutanen Makka mutum 300 ne da 13, dawaki biyu, ƴan raƙumma kaɗan, masu takuba sai ƴan sanduna. Dama ba hito yaƙi ba, an zo ne kawai a bibbige su. Shi kuma Abu Sufyanu a rakabu ne. In aka ce rakabu, daga mutum 10 zuwa mutum, daga mutum uku zuwa mutum 10. To mutum uku zuwa mutum 10, mutum 300 suka hito ko ba makami, sai san an shi abin da ke hannunsu. To shi Abu Sufyanu rakabu ne, daga mutum uku, huɗu, ba su dai wuce 10 ba, kuma ga su da ɗimbin dukiya. To shine Allah ta'ala ce, amma ku mutanen manzon Allah, shine mutanen Madina, da alƙawari kuka yi da mutanen Makka, ai lakhtalaftum fil mi'ad, da kun saba ga alƙawari, walakin sai dai jama'akum, Allah ta'ala ya haɗa mutanen Makka da mutanen Madina da gairi mi'adin, ba wani alƙawari aka yi ba, da ya qadi Allahu amran kana mafa'ulan, dan Allah ya hukunta wannan al'amari da wanda yake abun aikatawa, abun aiwatarwa, fi ilmihi, a cikin sanin Allah, wa huwa nasrul islam, shine ainihin taimakon musulunci, wa mahqul kufri, da kuma shahe kafirci. Allah ta'ala ya wannan. Kuma wani abu da malamai suke bayani akan wannan ayaran Abu Sufyanu, dukiya ce mai yawa, amma mutane yan kaɗan. Mutanen Makka su kuma ɗimbin mayaƙa ne. To meye hikimar da yasa Allah ya kawar da manzon Allah bai game da Abu Sufyanu ba, sai haɗu da su Abu Jahal? Da kwai hikima. Hikimai saboda wannan yaƙin, na farko dai musulunci zai ɗaukaka. Abu na biyunsu, duk wasu dakarai na Makka wanda in an taho ma Makka da yaƙi, wannan yaƙin aka kawar da su. Da ba a kawar da su ba wannan yaƙin, to fatahu Makka sai an yi hawa. An gane ko? An kauda su ne saboda a fatahu Makka cikin kwanciyar hankali. Da manzo Allah ya je fatahu Makka, kaga wani zarumi? Waɗannan zaruman su ne aka kashe. Inda ba a kashe su ba, sai an yi ɗauki ba daɗi. Ɗauki ba daɗi za a yi sosai. To sai Allah ya kauda ma manzon Allah su tun yanzu, tun kamun fatahu Makka da wurin shekara 8, sai Allah ya kauda ma manzon Allah su. Saboda me? Kahuran da kahurcin a Makka ya talauni, ya talauni, ya talauni, ya talauni, ya talauni, har ya kai in manzon Allah ya yunkuro ba da za su iya da manzon Allah. To shine wannan li yaqdi Allahu amran kana mafa'ula. Kuma Allah ya yi wannan ne fa'ala zalika, Allah ya yi wannan ne li yahlika man halaka, dan wanda zai halaka ya halaka ta hanyar kahurcin shi, an bayyanatin, akan ainihin hujja mabayyaniya, ba'da hujjatin zahiratin, bayan hujja mabayyaniya, qamat alaihi, wata tabbata gare shi. Wace hujja ce? Wa hiya nasrul mu'minina ma'a qillati, shine taimakon da Allah ya ma mu'minai suka samu nasara duk da ƙarancin su, alal jaishil kabira, akan jaishu rundunar kafirai mai yawa. Wa yahya man hayya an bayyana, kuma dan wanda zai rayu rayuwa ta imani ya rayu akan hujja mabayyaniya. Wa inna Allaha la sami'un, Allah mai ji ne, alimun, kuma Allah masani ne. A dama ran nan mun yi wannan karatun, muka ce za mu koma a cikin sawi ko? A ƙaulu da ya ce badlun min yau, ai shine nan karatun yake ko? Ai asani badlul ihtimal. Qawlu ya ce bi dhammil ayn wa kasriha, a ce udwa ko idwa, shi wurin karanta wa antum bil udwa ko idwa, ko kuma qira'atan sab'iyatan. Duka waɗannan karatuka ne guda biyu, dukan su malaman qurra'u makarantan alqur'ani wannan guda bakon sun karanta wannan, sai a ce udwa ko idwa duk ɗaya ne. Wal udwatu ash-shadi'u wash-shafir, abin da ake cewa udwa ash-shadi'u, gehen korama ko ainihin gehen wani rami, wa shafir, ko kuma gehen wani ainihin kwazazzabo, wal janib, da dai ɓangare. Sun miyar da zalika, an mace wannan an ce mashi udwa, la'anna saila ya'duha, domin in ruwa yayi ruwa sai ya haye wannan tudun, sai ya riƙa hawa gehe, to shi sa ake ce mata al'udwa. Wa yatajawazuha, ma haya tsallake lu'ulu ya saboda ɗaukakar ruwan, alal wadi, akan wannan kwari. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, antum bil janibil qarib min al madina, ku sai na rasulullahi da kai da mutanen kuna wani ɓangare gab da garin Madina, wa hum bil janibil akhar, su kuma suna wani ɓangare daban, wa ma bainahuma miqdarur rami, abin da ke tsakaninku da su gwalgwadon arram, jiwa. Ma'ana in aka halba abin halbi, wanda ya halbo daga cikin mutanen Makka zai faɗo cikin mutanen Madina, wanda ya halbo daga cikin mutanen Madina zai faɗa daga cikin mutanen Makka, gwargwadon kowa na kallon kowa, kowa na kallon kowa.
Qaulu da ya ce ka'inuna bi makanin asfala minkum, ashara bi zalika, malai nuni da wannan, ila anna rakba mubtada'un, mubtada ne, khabaruhu labarin shi makhzufun abin shahiwa ne, wa qawluhu asfala shi kuma zarafi ne, sifa ne ga wannan mahzufin da aka shahi. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, wal ma'ana anna rakaba fi makanin asfala minkum, wannan ayati suna wani wuri ƙasa da inda kuke, da ya sai lawista ghasu bi qaumihim la agasuhum, inda sun nemi taimako ma mutanen su kawo masu ɗoki, to da mutanen su sun kawo masu ɗoki. Qaulu da ya ce walau tawa'atum, ay a'lama kullum minhum al-akhar bil khuruj lil qital, ai da kowannen su ya sanar da kowa za a hito a yaƙi. Mutanen Makka sun san yaƙi za a yi, mutanen manzon Allah sun san yaƙi za a yi, to da mutanen mu mu'mine da sun saba saboda ba su da ƙarfin waɗancan. Qawlu ne ce lakhtalaftum fil mi'ad, ai la amkana ikhtilafukum, da sabawa ku ya yiyu ku ai ba da zama mu yaƙi waɗannan mutanen fit tawa'ud, wurin cika wannan alƙawalin, bi ma'ana annakum tufu bi zalika bal qad tatakhallafuna, bi annakum lam tufu, ba ku cikawa da wani alƙawalin, bal dai qad tatakhallafuna an khuruj, za ma ku yi washi daga barin hita wannan yaƙi. Kaule ce li halika, wannan illa ce, shine dalili li mahdhufin ga abin shafa qaddarahu al-mufassir bi qawlihi fa ala zalika, Allah ya aikata wannan, wa huwa jam'uhum bi ghairi mi'adin, Allah ya hada mutanen Makka da mutanen manzon Allah ba wani alƙawli akai ba, wa ikhrajuhum bi ghairi ta'ahulin, kuma kowa ya hito ba tare da wani shiri ba. Mutanen Makka, mutanen Madina ba su hito dan yaƙi ba, so mutanen Makka ba su hito dan yaƙi ba, kawai sun hito ne dan su kare jama'a su. Qaulu da ya ce yakfur ay yastamiru ala kufrihi, ya ci gaba akan kafircin shi, wanda ya ga wannan hujja mabayyaniya bai ba da gaskiya da Allah ba, to ai dole ya ci gaba da zama cikin kafircin shi. Qaulu ya ce ba da bayyinatin, ba da hujjatin, bayan hujja, ashara bi zalika, yayi nuni da wannan, ila anna an bi ma'ana ba'da, ita annan gurin tana zuwa da ma'anan ba'da ne. Li halika an man halaka an bayyinatin, an ɗin nan li halaka man halaka ba'da bayyinatin ne, ala haddi qaulihi ta'ala la tarkabunna tabaqan an tabaqin, kaga la tarkabunna tabaqan ba'da tabaqin kenan. To shine wannan. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, annahu lam yabqa lahum udhrun fi adami imanihim, ba wani hamzarin da ya kingi wanda zai hana su imani, bal sara kufurhum inada. Duk kahurin da ya je yaƙin Makka, yaƙin Uhud, yaƙin Badar, kuma ya koma cikin kafirci, ya ci gaba da kafirci, to kafircin shi na kangara ne. Ai ya ga aya, ya gan su su taron su da jama'ar su da makaman su, ya ga waɗannan ba su da makamai, amma abin da suka Allah ya ba da nasara. Qaulu da ya ce wa haya ay yastamiru ala alal hayati, ya ci gaba da rayuwa, wa hiya al imanu, shine imani. Qaulu da ya ce man hayya ay bil fak wal idgami, ko ay fakki, ainihin abu wanda ke fakki a ce hayya, ko ay idgami a ce man hayi. Wannan dukan su qira'ata ne saba'iyyata ne, karatuka ne guda biyu. Kaulin ce inna Allaha sami'un, Allah sami'un la sami'un bi aqwalikum, Allah na jin zantutukan ku, kuma alimun bi ahwalikum, Allah na sane da halayenku, fa yujazikum alaiha, kuma Allah zai saka muku akan wannan halaye naku. Sannan Allah yake cewa mi?
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو يراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Iz Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi iz yurikahumullahu fi manamika qalila. Tuna ya Rasulullahi lokacin da Allah ya nuke nuna maka mutanen Makka a cikin baccinka, sai ya nuna maka su ‘yan kaɗan, ‘yan kaɗan. Da za a yi ta yaƙin Badar, manzo Allah ya mafarki, sai ke ce ma mutanen da za a yi ta wurin wannan Abu Sufyan, ya ce kai mutanen Makka ma ‘yan kaɗan ne, ƙalilan. Fa akhbarta bihi ashabaka, ka gaya masa sahabban ka ce ‘yan kaɗan ne, fasarru, kowa ya ta murna. Allah ya ce wa laura akahum kathiran, da Allah ya nuna maka su da yawa da yawa, to la fashiltum, da kun ji tsoro. Ah, ku 313, sai aka nuna wa manzo Allah mutum ya kai wurin 1000, ya gaya masa sahabbai to su fa sun kai 1000. Duk da sayyidina Rasulullahi baya shakka bai tsoro, amma su sauran sahabban sai sun samu rauni. Amma sai manzo Allah ya ce masu ‘yan kaɗan ne. Wala tanaza'tum fil amri, kuma da kun yi saɓani a cikin horon da Allah ta'ala ya baku na wannan yaƙin, da kun ce kai anya muna iyawa, Anya ko za mu iya? Ai sai ku kama tanazu'i, kuna cewa kai abin nan bai yi ba, a dibi lamarin nan. Sai Allah ya ce to walakin Allah, sai dai Allah sallama, sallam. So da kwai ainihin mafa'ulin bihi wanda aka shahi, shi yasa nan malam ba sai ce sallama kum, kum ɗin nan shine mafa'ulin bihin da aka shahi. Walakin Allah sallama kum anil fashl wa tanazu'i, Allah ya kuɓutar da ku daga barin tsoro da jayayya. Innahu alimun, Allah masani ne bi zati suduri, da abin da ke cikin kiraza. A qauluhu da yake cewa a qalilan, mafa'ulun salisun, mafa'uli ne na uku, domin iz yurika humullahu fi manamika qalilan. A ƙa'idan malaman li'irabi, ra'a ta ne mafa'uli biyu wasali sama, amma idan aka yi mata ziyada za ta yi mafa'uli uku wasali sama. To iz yurika, ka ɗin nan wannan lamirin na kaulasa shine mafa'ulin farko, hum shine mafa'uli na biyu, fi manamika qalilan shine mafa'ulin ka na uku. Shi yasa na malam hiddo iz yurikahum Allah fi manamika qalilan. Na'am, sai shikenan malaka cewa la'anna ra'a alhilmiya tansibu mafa'ulain, domin ita ra'a alhilmiya, ra'a ta maholki, ra'aitu zaidan fil, ra'aitu wani a cikin maholki, ra'a hulmiya, to ita tana mafa'uli guda biyu wasali sama bila hamzin, in babu tare da alhamza. Fa iza dukhila alaiha alhamzatu, idan aka shigar da alhamza a cikin ta, to nasabat salasatan, sai ta mafa'uli guda uku wasali sama, shine wannan wurin. Wal ma'ana, abinda ke ma'ana, uzkur ya Muhammad, ka tuna ya Rasulullahi, hazihi ni'matal azimata, wannan ni'imar mai girma. Mecece ne mai? Wahiya ru'yatuka iyyahum fil manami qalila, shine yadda muka nuna ma mutanen Makka cikin bacci ɗan kaɗan, tashji'an, saboda mu ainihin zaburar da ashabaka, mutanen ka, li ashabika, mu sa musu jarumtaka, wa tathbitan lahum, kuma dan mu tabbatar da su a wurin yaƙin, wa isharatin ila du'fil kufri, kuma wannan yana nuni cewa raunin kafirci, ko mun yawan kafirai masu rauni ne, wa annahum yuhzamun bi hadha, wannan kuma yana nuna cewa kafirai ma an haɗu da su, za a watsa su ne kawai a wargaza lamarin su. Wa bi hadha indu fi'a, da wannan ne ake ije ma yuqalu, abin da ake faɗa cewa inna ru'yal anbiya'i haqq, to ai mahurkin annabawa gaskiya ne, hatta ainihin haƙun gaskiya ne. Fa kaifa yarahum qalilan ma akasrati, a manzan Allah ya gansu ɗan kaɗan, amma hilin Badar su ɗan kaɗan ne. To inda hikima take, manzo Allah ba ya ga masu sahabbai ɗan kaɗan ne. Da aka je hilin Badar, kamun a fara yaƙi, ɗan Mas'udu ya yi libi kafiran duka, sai yake ce ma wani abokin shi na kusa da shi, mutanen nan kawai sun kai 70? Sai ya ce mishi, kai, eh, ba dai su wuce 100. Kaga dan gaskata mi mahulkin manzon Allah. Amma da manzon Allah ce ƴan kaɗan ne aka nuna mani, su kuma suka je suka ga taron mutane da yawa, sai su ce to ai mu kuma ba haka aka gaya ba, ga su da yawa, amma duk musulmin da ya dibe su, dan Mas'udu ya tattaɓi wani abokin shi, abokin yaƙi, ce mutanen nan kai ba su wuce 70 ba, ga su kuma sun kai wurin 1000. Shi kuma ce eh gaskiya kai sun ɗan ɗara 70, ba su dai wuce 100 ba. Amma Allah da sai ya tattare su ya maida su ƴan kaɗan dan gaskata mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan a ƙaulu da ya ce walau ra'akahum kasiran, da Allah ya nuna maka su suna da yawa, ai wa akhbarta ashabaka bizalik, ka ba alma'anin sahabbanka labari da haka. Me ya ja aka samu matsala a tsakanin Bani Isra'ila da Annabi Musa, da ya aika su je su dibo musu anin jabberi na ko da suka gano wasu irin ɗuma-ɗuman mutane ne, sai ce to ku ɓoye, kada wanda ya gaya muku ba. Su 12 ne, amma mutum biyu suka ɓoye, mutum 10 suka bayyana. Annabi Musa ce ku zo mu take ci a fa zaba anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'idun. Me ya sanya an gaya musu kattin mutane ne? Ce a Allah ce da kun je kun yaƙe su, kun da ba su hiɗi ba, waɗannan da ku gani kawai ƙatti ne amma ba zuciya. Da kun je kawai ci gaba da kashe za ku. Amma saboda an riga an soka wa mutane tsoro, To shikenan suka ce ai ba zuwa yaƙin. To shine nan Allah ke gaya manzo Allah, da ya nuna maka su da yawa, ka ba sahabban ka labari, ai da kun ji tsoro. Qaulu da ya ce wala tanaza'atum, adafi ne ala fashiltum, adafi ne akan a fashiltum, adafu sababin ala musabbabin, adafi ne na sababi akan abin da ke sababtawa. Domin me ke kawo ainihin fashilu? Tsoro. Yanzu nan duk taron mu da wani abu ya ba mu tsoro, me za mu? Kaga jubuni ya zo, sai a fashalu, ga tsoro sai a watse. To shine wannan, to shine adafi ne akan sababu akan musabbab. To shine wannan qaulu da ce walakin Allah sallam, sai dai Allah ta'ala ya kuɓutar da ku. Ai mafa'ulahu, mafa'ulin shi mahzufi ne, qadarul mufassir bi qawlihi min al-fashli, Allah ya kuɓutar da ku daga barin ainihin watsewa ila ay zuwa ƙarshen magana muta'alliqun bi sallam. Qawluhu ne ce alimun bi za bima fi bi zati sudur, sai ce alimun bima fil qulubi, ay bil khatarati, Allah ya san abin da zuciya ke tunani, was sara'ir, Allah ya san abin da ke cikin zuciya na sirri, allati tawad alaiha alqulub, wanda zukata ta tattaro gaba ɗaya. Fal muradu, abin da ake nihi nan, sahibatu suduri, da ma'abuta kirazan, as-sara'ir, abubuwan da ke ɓoye, was sudur, da abin da ke cikin ƙirjin dai na alqulub, na zukatansu, duk Allah ya sani. Don haka wannan yana daga min babu tasmiyatul hali bismil mahal, abin da malaman balaga ke ce ma ainihin mujazi, a ainihin aqli, mujazi aqli, a ambaci mahal amma ana nihin hal. Allah wallahu alimun bi zati sudur, kama Allahu alimun bima fil qulubi. Kaga sadru shi tattara ƙirji, sadru shi tattara zuciya. Ne ko a ce Allahu alimun bima fil qulubi, a ce Allahu alimun bi zati sudur, abin da ke cikin ƙirji, to ana nihin abin da ke cikin zuciya. To sannan Allah ke cewa ni
وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Shine Allah ke ce mana, na'am.
وإلى الله ترجع الأمور.
Shine Allah ke ce manzo Allah wa yurikuhum izil taqaitum, lokacin da Allah ta'ala yurikuhum yake nuna muku ya ku mu'minai lokacin da kuka haɗu da kafirai, fi a'yunikum, yana nuna muku ga idanunku, qalilan, mutum ɗan kaɗan ne, na hau 70, kaman wannan ta'abiri ne akan abin da ɗan Mas'ud ya gani. Aw mi'a, wannan ta'abiri ne akan shi wannan sahabin na kusa ɗan Mas'ud. Amma wahum alfun, su 1000 ne, amma idanun kafirai 100 suke gani ko 70. Me ya sanya? Litaqaddimu alaihim, dan ku gabato gare su, kawai ku haɗa musu da yaƙi. Su kuma yuqallilukum fi a'yunihim, shi kuma Allah da ya tashi hikima, ku kuma duk da 300 ne da 13, su kuma sai su gan ku ƴan kaɗan. Kaga Allah ya nuna ma kahurai su kahurai, ya nuna ma mu'mine kahurai ƴan kaɗan ne, kuma ya je wurin idanun kahurai shi kuma ya nuna masa mu'minin su ma ƴan kaɗan ne. Su kahuran sai aka nuna ma ku masu yawa ne, amma sahabbai na manzon Allah ƴan kaɗan ne. Su kuma sahabbai aka nuna masa a da sun san ba su da yawa, amma aka nuna masa kahurai ƴan kaɗan ne. An ce lokacin da shi Abu Jahal za a hito yaƙi, sai wani ɗaya daga cikin abokan shi sai ya aiko mashi da kyauta, kuma ya aiko ɗan shi yana mashi bayani, ce to ga saƙo daga amininka na ainihin Bani Kinana yake, wani jarumi ne. Sai ce ma Abu Jahal, yana mashi ainihin murna akan wannan hitar yaƙi da za a yi, kuma in yana buƙatar madadi zai aiko mashi. In ma shi da kanshi, sai Abu Jahal yake cewa da kanshi, ce to abin da dai kenan, in dai har abin da Muhammadu ke hidi gaskiya ne, za mu yaƙi da Allah, to wala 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 na la fillahi baqa. Abinda Abu Jahal kenan, in dai abin da Muhammadu ke hidi gaskiya ne, za mu yaƙi da Allah, Abu Jahal ya ce ba mu iya yaƙi da Allah. Ce amma idan da mutane za mu yaƙi, in dai mutane ne za mu yaƙa, ba wai Allah ba, ya ce ai komin ƙarfinsu wannan yawan namu za mu iya gama da su. Za ka ce bai buƙatar wani madadi da wani tallafi, kawai shi kenan. Shi ya dogara ga yawansu da makamansu da sauransu. To shine wannan. To shine Allah ta'ala ce su ma mu'minan Allah ya karanta su, wa yuqallilukum fi a'yunihim, ya karanta ku a cikin idanun kafirai. Me ya sanya? Liyaqdimu, dan su taho a gabza yaƙin, wala yarju an qitalikum, Ba za su koma daga barin yaƙin ku ba. Wa hadha qabla al-iltiham al-harb, amma wannan kamin a fara yaƙi, ga mu'minai nan zamne, kafirai can zamne. Ba can da ba mun yi karatu ba, yazantum bil udatu dunya wa bil udatul quswa. To ai kowa na kallon kowa ko? To mu'minan ga sunan zan suka kafirai ashe yan kaɗan ne, kafiran su ma ga sunan suka ga mu'minai yan kaɗan ne. Amma wannan qabdal iltiham, gabanin a cuɗanya a fara sarar juna. Falan maltahama, lokacin da suka haɗu, arahum iyahum mislaihim, sai Allah ta'ala ya nuna ma mu'minai, ah, da ai kuwa kafiran nan sun ruba ku, kama fi Ali Imran, kaman yadda ya zo a cikin sura Ali Imran. To Allah fa yayi wannan ne, to tunda ka riga ka zo hilin daga ka ruga, ba maganar rugawa. Me ya sanya? Li yaqdi Allahu amran kana mafa'ula, dan Allah ya hukunta wani al'amari da wanda yake abun tabbatarwa, wanda yake abun aiwatarwa. Wai lallahi turja'ul umur, ga Allah ne duka al'amura ke komawa, ga Allah ne komai da komai ke juyawa. Na'am, lokaci yayi. Na'am, ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan. Da yake ba mu karanta sawun shi ba ko? Dan mun zo min da sawun shi.